Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Da farko dai sunana Mubarak Hafiz Musa. To muna roƙo idan dai yau ne shigowarka ta farko cikin wannan tasha tamu ta Mufeez Channel, muna da buƙatar ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin da mun yi sabon bidiyo mu dinga sanar da kai. To insha Allahu yau ma dai za mu ƙara nuna muku yadda mutum zai rage shan datan wayansa ta hanyar da zai je ya rufe gurin da application ɗin wayarsa suke updating da kansu ba tare da saninsa ba, ba tare da ya sani ba. Kawai duk lokacin da mutum ya sa data zai ga kawai datansa tana raguwa, tana raguwa, shi ma bai sani ba. To da farko dai mutum zai zo ya shiga cikin inda ake kira da Play Store. In ka je ka yi searching ɗin Play Store ɗin cikin wayanka kamar haka. In ka danna cikin Play Store, to ga wata alama nan ta wasu 'yan tsinkaye guda uku daga nan sama kusa da searching ɗin nan, nan wajen in mutum ya zo ya taɓa wajen, da ka taɓa kamar haka, sai ka zo ka shiga inda aka rubuta settings. Da ka taɓa settings kamar haka, to ga gurare nan abubuwa da dama. Ga wani guri ne na farko inda aka sa notification, ga inda aka sa app download preference, ga inda aka sa auto update. To dama muna yin magana ne akan auto update. To kawai za ka zo ka shiga nan gurin inda aka rubuta auto update, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga shi nan suna tambayar ka cewa wai kowane application na wayarka ya dinga yin updating ko da yaushe idan dai ka buɗe data. Na biyu kuma yake magana cewa idan dai ka yi connecting ɗin WiFi da wayanka, application ɗin wayarka su dinga yin updating. Na uku kuma shine zaɓin da muke so yanzu mu nuna muku, shine don't update, don't auto update. Ma'ana shine wannan, za ka zo sai ka taɓa kamar haka, sai ka yi done. To ga wani guri nan ma a ƙasa inda aka rubuta auto play videos, ga shi nan kamar haka. Shi ma sai ka zo kawai sai ka danna don't auto play videos. In ka taɓa shi kamar haka, wannan alamar ta hau kai, sai ka yi done. Shikenan, wannan insha Allahu ita ce hanya mafi sauƙi da in dai magana updating ɗin application ne a cikin waya. Babu wani application da zai zo ya dinga yin updating da kanshi a cikin wayanka sai lokacin da ka zaɓa. Application ɗin da suke yin updating sun kasance kamar irin su application ɗin Xender, kamar irin su WhatsApp, kamar irin su Facebook, kamar irin su Vidmate, ga su nan dai application da yawa, irin su Instagram, irin su Operanka. Application dai da yawa za ka dinga gani suna yin updating da kansu. Wani lokacin kawai za ka tsinci kanka kawai kana shiga application sai ya rubuta ma install, ma'ana wai ya yi updating da kansa, kai install. Kuma wani application ɗin za ka tarar da shi idan dai yayi updating ɗin da kansa zai ja ma aƙalla data, wani data 50 zuwa sama. Ga su nan dai kala kala. To wannan dai hanyar dai insha Allahu ita ce hanyar da za ka bi kamar waccan hanyar dai da muka nuna, wadda muka ce mutum zai shiga cikin Play Store ɗin wayansa ya danna wajen nan. Idan ya danna, gashi nan, sai mutum ya taɓa inda aka sa settings. Gashi nan wannan inda aka rubuta auto update ɗin nan, kawai za ka shiga ka sa don't auto update, sai ka danna done kamar haka. Sai ka zo shi ma na auto play videos, kawai shi ma sai ka danna don't auto play videos, shi ma sai ka danna done. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi a yanzu wadda mutum zai dinga rage shan datan wayansa in dai har magana ce ta yin updating ɗin application wanda kai baka so ka yi updating da kanka. I'm sorry, wanda kai baka so wayanka ta dinga yin updating da kanta. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Da fatan dai wannan bidiyon ya ƙayatar da ku. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Ku biyo mu a bidiyo na gaba.